Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Abun murna, abun alfahari na ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin Niger da ƙasar Chadi da babbar Kai, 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 bar mana wannan zancen can, bar mana wannan zancen. Chad kin da ta aiko mana 'yan ta'adda. A baka ji Chad ta aiko mana 'yan ta'adda ba ne? Gashi nan a rubuce. Ina ka samu wannan labarin? Tuhuma ce fa wannan mai haɗari zaka yi ma shugaban ƙasa kamar ƙasar Chadi. Kana da tabbacin abun ne? Ni zan gaya maka, ban ce na tuhumi shugaban ƙasar Chad ba, amma labaru duka da suka yaɗu a duniya, harin da aka kai mana ranar 10 ga wannan watan na Fabrairu a wurin haƙo man petrol, akwai sa hannun shugaban ƙasar Chadi daga umarni daga shugaban ƙasar Faransa. Amma bari in ma dalla-dalla, kai baka da wani labari yau da Allah, kauce, kauce ba nuri. To zo mu gani, kam babban magana. Ya nema yake cewa kan fara bidiyo a. Assalamu alaikum warahmatullah, ƴan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Kafin mu yi dalla-dallan abin da ya faru na harin da aka kawo mana a Niger ranar 10 ga wannan wata a Diffa, da aka kai hari a wuraren man fetur, da cewa kuma ana tuhumar shugaban ƙasar Chad da shi. Duk wanda ya ce, duk a cikin ku na masu kallo, duk wanda ya shiga commentaire ya ce mini rawani na bai yi ba, ko ya faɗi wani abu a bisa wannan gajeren wandon, blocking shi zan yi. Ba zancen wasa ba ne, rawani na ko bai muku kyau ba ya yi kyau, ba irin na wancan ba da kuka ce bai ba wani yayi. Yanzu sai zancen ƙasar Chadi da Faransa da 'yan ta'adda da suka kawo hari a cikin Niger. Ba tuhuma ba ce, amma yana da kyau 'yan uwa mu karanci situation abin da ya faru nan da tsakanin lokacin zuwan shugaban ƙasar Chad ziyara a Faransa da dawon shi da har zuwa ranar 10 ga wata na Fabrairu da 'yan ta'adda na wata ƙungiya ta 'yan ta'adda da ake kiransu MLPG, ina ga haka ne, ta wani mutum da ake kira Musa Kuna, shahararren ɗan ta'adda. Sai mu karanci situation kin. Sati 2 da ya huce kawai, shugaban ƙasar Chadi ya kai ziyara ta 'yan kwanaki a ƙasar Faransa. A wurin har suka yi dogon réunion tare da shi shugaban ƙasar Chadi da shugaban ƙasar Faransa, sannan kuma suka yi yarjejeniya, har suka yi maganar yarjejeniyar tsaro. Bayan shugaban ƙasar Chadi ya dawo ranar 2 ga watan Fabrairu, ku riƙe wannan tarihin, ranar 2 ga watan Fabrairu, wata page, wani gidan yaɗa labaru a bisa X, ni na ga labarun da suka sake shi ranar 2 ga watan Fabrairu, suka ce shugaban ƙasar Chadi ya tarbi wani ɗan ta'addan Niger da ake kiran shi Musa Kuna. Wannan ɗan ta'addan suka ce yana zaune a N'Djamena. Itno Déby, shugaban ƙasar Chadi, shi yake ci da shi, shi yake ba shi kuɗi, kuma suka ce ta yiwu yana shirin wani abu ne, suka ce ma Niger ta yi hattara. Wannan ranar 2 ga watan Fabrairu. Ranar 10 ga watan Fabrairu sai muka gani 'yan ta'adda wanda suke kiran kansu da MPLG ko MPGL sun kai ma Niger hari, kuma cikin takardansu da ta hiddo ta 'yan ta'addan, wane ne amma jagoran wannan ƙungiyar? Shine Musa Kuna. Nan ne sai mu tambayi kanmu, shugaban ƙasar Chadi an tuhume shi sati guda kafin a kai attack na cewa shi ne ya tarbi babban shahararren ɗan ta'adda, kuma bayan satin da ya zo wannan ɗan ta'addan ƙungiyar shi ta zo ta kai ma Niger hari. Ba wai wa'incan wanda suke kiran kansu Chad One, wannan safa ta yaɗa labari, ba wahayi aka musu ba, kuma ba zai yiwu ba a ce sun yi ƙarya kuma abu ya faru bayan shi da sati guda 'yan ta'addan sun kai ma Niger hari, kuma wannan Musa Kunan ƙungiyar shi ce ta kai ma Niger hari. Sai mu ɗan ƙara komawa baya kenan mu gani na cewa lokacin da shugaban ƙasar Chadi ya je shi amma a Faransa, an ba shi umarni ne don ya tallafa ma 'yan ta'adda a riƙa shigowa ta gefen shi a tada mana hankali, tunda ta yiwu Faransa ta gani tsakanin Niger da Nigeria an ɗan fara samun gyara, musamman ma na wajejen tsaro, sannan kuma mashigan Benin ta yiwu za ta yi wuya, sai suka koma ta hanyar Chadin wanda muka ga wanda suke gani kamar mun ɗan yarda da shi. Tambaya ce, tunda tuhuma ce babba, amma alamu duka yanzu sun hito sun nuna cewa kamar da gaske ne akwai hannun Muhammad Itno Déby, shugaban ƙasar Chadi, a wannan harin, tunda ku karanta, sati 2 ya tafi Faransa, bayan shi da sati guda aka tuhume shi da ya karɓi wani ɗan ta'adda da suna, sannan kuma shi ɗan ta'addan da aka tuhume Itno Déby ya karɓi baƙuntakar shi, bayan shi da sati guda ɗan ta'addan nan ya kawo ma Niger hari a wuraren man fetur. Da kuma bayani da ya hito daga ministan tsaro namu na Niger da aka yaɗa shi a RTN na cewa bayan an kakkashe 'yan ta'addan nan a wajejen Agadem Diffa nan da suka kai hari, cikinsu wanda suka gudun cikin ƙasar Chadi suka shiga. Tambaya ce babba.
Yaudara ce kenan daga Itno Dobi a ce lokacin da hukumar mu ta je ziyara a ƙasar Chadi. Idan kuna tuna, an yi wani babban taro na amma raya al'adun desert Sahara, wanda har Firaminista Ali Lamine Zeine da kanshi ya ta wannan ziyaran. A cikin wa'innan kwanakin kenan ya ɗauki hankalin mutane, ya ba 'yan ta'adda hanya da makamai da kuɗi don su kawo ma ƙasar shi makwabta hari. Kullum aka ce maƙiyan Afirka su ne Afirkawa. Yanzu wannan shine abun. Niger dai har yanzu ba ta yi magana ba, amma ya haɗu labarin nan duka duniya. Wannan ɗan ƙaramin analysis da ya muku babu bambanci ga ita, ga duka mutane ganin su haka shine ya faru. Anan sai ku ƙara gane sababin, idan mun koma baya, na cewa ƙasar Chadi da wuya da wuya wai ƙasashen AES su ba ta yarda. Ana ɗan dai mu'amala tsakanin amma ƙasashen AES, musamman ma Niger da Chadi, dole ne sai ta kama ayi mu'amala na wasu raya al'adu da kuma ƙara gyara 'yan uwantaka. Amma gashi nan da dalili dalla-dalla ya hito na cewa akwai hannun shugaban ƙasar Chadi a harin da aka kai mana shekaran jiya nan ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu. 'Yan uwa, mu tashi da addu'a. Kai, dakata, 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 wannan nawa ne. To, Allah ya tona ma duka wani maƙiyin ƙasa asiri na cikin gida da na waje, na ko na maƙwabtanmu ko na nesa. 'Yan uwa, mu tashi mu kare ƙasanmu. Mai rawanin nan ya je ya binciko labaru masu haɗari, kuma kun san da cewa ba ya kawo mana labarin banza. To, mu tashi da addu'a, mu tashi mu kama ma hukumarmu, mu tashi mu kare ƙasanmu. Wannan Faransan ta rantse ne sai ta yi mana ƙunan baƙin wake, amma mu kuma mun ce ta Allah ba tasu ba. Mu tashi mu kare ƙasanmu da addu'a da aiki da tona ma duka 'yan ta'adda asiri don mu kare ƙasanmu, wadda ban mu da wata ƙasa in ba ita ba. Allah ya sa mu dace.